Hausawa kan ce wai duk girman gona akwai kunyar ƙarshe, domin 'yan kasuwa musamman ma a Singa sun daɗe suna kuka bisa yadda jami'an hukumar hana fasa ƙauri ta ƙasa ke shiga kasuwanni suna kwasar musu kaya wai da sunan contraband ne. 'Yan kasuwar dai sun daɗe suna kokawa bisa yadda jami'an ke sakaci kayan su shigo har kasuwa idan ma contraband ɗin ne. To yanzu haka dai a iya cewa ƙarshen wannan magana ya zo idan har zaman doka ake yi, domin babbar kotun ɗaukaka ƙara da ke Kaduna ta yi hukuncin cewar haramun ne wani jami'in kwastan ya yi ƙiƙan bisa hanya ko ya shiga kasuwa da sunan kama kaya domin a yi aikin gama ya gama, tunda har suka ci kayan suka shigo, suka ratsa boda suka shigo gari. Don haka babu sunan kare 'yan kasuwa da sunan aikin kwastan. Barista Abba Hikima Fage lauya ne da ke yin tsayuwar gwaman jaki wajen fafutukar kare haƙƙin ɗan adam a Kano. Ya ce hukuncin kotun ya yi tawassali ne da kundin dokoki da aikin hukumar ta kwastan.
Wannan hukunci da babbar kotun ɗaukar ƙara ta Najeriya ta yi mai zamanta a Kaduna, wato hukunci ne wanda ya tabbatar da abin da ke rubuce a cikin dokokin kwastam ɗin dama. Domin magana da ake shine kwastam suna da dama ne su kame na abubuwan da aka haramta shigo da su da fasa kauri, masu shigo da abu ta ruwa ko kuma masu shigo shi ta bodojin Najeriya na ƙasa. To amma ko da express ko kuma highway mutum ya hau da kaya wanda ko da an hana shigo da su kamar contraband ɗin, ba kayan laifi ba ne, kamar a ce bindigogi ko wani abu wanda zaka samu ba su kuɗi za su iya kama ba. Amma sau tari zaka samu cewa mutane sun siyo kaya, sun zo da su kasuwa sun saida, sai ka zo ka samu kwastam sun shigo har cikin kasuwanni suna kama mutane. To duka wannan ba daidai ba ne ba, domin wannan yana taimakawa ma gurin saka kwastam ɗin su mai da aikin nasu cikin gari ba can waje ba, domin sun yi sakaci mutum ya wuce da kaya, to shikenan a ƙa'idar doka ruwa ta sha.
Dangane da batun waɗanda a yanzu aka riga aka ƙwace wa kaya a cikin gari kuwa, nan ma barista Abba Hikima Fage ya ce da sauran tsalle, domin kuwa idan har ka san an maka irin wancan kutse, za ka iya garzayawa kotu a tilasta wa kwastan ɗin su biya ka kayanka.
To a ƙa'idar shari'a kala-kala ce, akwai shari'u wanda idan suka kai wata 3 ma shikenan, akwai wanda suka kai wata 6 shikenan, akwai wanda suka kai shekara 10. Amma duk wani cin zarafi ko shiga haƙƙi wanda ya shafi haƙƙin ɗan adam, to ko bayan shekara 100 da suka wuce ko sama da haka, kana dama ka je ka sa su biya ka. Saboda haka duk wanda aka taɓa ɗibowa kaya, kwastam suka an san mai kaya ba a land border ba, a cikin gari ko a kasuwa, to wajibi ne kwastam su biya wannan mutum. Kuma shi kuma mai in ba su biya shi ba, shi mai wannan haƙƙi yana dama ya je kotu. Kuma ina tabbatar maka idan ya je tabbatar da wannan kotu, wato haƙƙi na shi a kotu, kotu za ta ba da izini da umarnin cewa lallai a bashi haƙƙinsa.
Barista Abba Hikima Fage kenan, lauya mai fafutukar kare haƙƙin ɗan adam a Kano. To shin ko me 'yan kasuwar ke cewa akan wannan batu? Ga tsohon shugaban kasuwar Singa da ke nan Kano, Malam Abdulaziz Dalha Musa.
Wannan doka alhamdulillah jaddada ta suka yi, saboda haka a mu 'yan kasuwa, musamman 'yan kasuwa, muna farin ciki da wannan doka, domin gaskiyar magana shine wato 'yan kasuwa suna fuskantar ƙalubale kala-kala na rayuwa, saboda abubuwa sun tsada, komai ya abin nan ya ta'azzara, ga abubuwa dai sun yawa gashi nan. Amma alhamdulillahi wannan dokar ita ma za ta taimaka mana wajen kwararowar baki su zo su shigo Kano su sai kaya.